Oh, sallah bayan la'asar kenan kake tambaya?
Iya, bayan la'asar.
Bayan la'asar. A wato sallah bayan la'asar, hadisi ya inganta kamar da mun yi a Bulugul Maram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah bayan fito alfijir har sai rana ta fito. Haka babu sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi. To malamai sai suka kasa lokacin shi bayan fito alfijir din da fitowar rana suka kasa shi guda uku. Haka sai suka kasa na la'asar kake tambaya, sai suka kasa na la'asar din ma bayan an yi sallar la'asar din zuwa rana ta faɗi sai suka kasa lokacin guda uku. Ma'ana ana yin sallar la'asar, ka riga ka yi la'asar, wannan lokacin ka yi nafila karahiya ne, kowace irin nafila. Mu a mazhabin Imam Malik kowace irin nafila ce, tahiyatul masjid ce, raka'atai dawafi ce ma, ka yi dawafi zaka rubuta nan duk ɗaya ne, duk wata sallah kawai. Saboda manzo Allah umumi yayi bai yi hususi ba. Saboda haka a wannan farkon bayan la'asar makaruhi ne. Idan lokacin ya kai tsakiya, kamar yanzu kaga ana yin sallar asar misali kace 4, rana tana faɗuwa 6:30 ma misali, to hudun nan da minti da kwata an kai daga nan da kwata har zuwa 5 duk karahiya ne. Daga 5 har zuwa 6 karhancin ya tsananta. Daga 6 rana ta fara jaji jaji har rana ta faɗi, wannan haramun. Saboda zaman sun faɗa meye hikimar shari'a ta ce ka ai wannan sujadar, manzo Allah ya hana ne saboda akwai masu bautar rana, suna yi mata sujada lokacin da za su fito, haka suna yi mata sujada lokacin da za ta faɗi. To dan kada ka je kana sujada wa za ka yi wa Allah sujada kana yin koyi da wasu wanda suke bautar Allah, shi yasa manzo Allah ya hana. To shi yasa suka ce akwai lokacin karahiya, akwai lokacin karhancin ya tsananta, akwai kuma lokacin haramci. To saboda haka wancan na bayan la'asar din bare shida ta yi, kaga wannan ya shiga lokacin haramci ba za a yi ba. Hatta tahiyatul masjidi ko raka'atai dawafi duk wata nafila ba za a yi ba. A wasu mazhabobin akwai saɓani, su suna ganin kamar raka'atai dawafi kayi dawafi duk wani lokaci ko rana ta jama za ka iya yi a wasu mazhabobin, amma mu a mazhabin Imam Malik ba za a yi ba.
Sai a jirkinta sai an yi sallah.
Sai an yi sallah, sai a jikinta sai an yi sallah. Haka nan wani abu da mutane suke yi dan ya shigo wata baka faɗa ba, wasu za ga an kiran magariba ranar ta faɗi, to kafin a yi magariba sai a yi nafila. Mu a mazhabin Malik ba za a yi ba. Wasu mazhaban za a yi, kuma mazhaban Imam Ahmad kusan shi kaɗai ya tafi za a yi. Me hujjarsa? Saboda ya ce sahabban manzo Allah wasu an ruwaito suna yi, annabi bai hana su ba. Mu kuma mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa hujjarsu annabi bai taɓa yi ba. Kuma ya ce babu nafila har sai rana ta faɗi. Rana ta faɗi kuma suka ce ƙarin hujja, Imam Malik ya ce magariba rana na faɗuwa magariba ta shigo. To ya kai da ake neman ka da farilla zaka tsaya yin nafila? Yace in kana yin nafilan nan ka gama ka mutu baka yi magariba ba, me zaka je ka ce wa Allah shi ga wace yake nema a kanka, ka yi wace bai nema a kanka ba tukuna, me zaka ce masa? Yawa hujja kenan. Saboda yanzu zamani ne yake yan uwa sai ana tafiya komai da hujja. Yanzu komai ne in kana sai a ce me hujjarka. To dan kuma a san mutum ya san duk abin da yake kai din yana da hujjar. Kamar yadda nake yawan faɗa ba amma fi shi hujja ba. Na'am, alaikum salam.
Akramakallah.
Na'am.
Ita jalasatul istiraha ɗin nan da ka faɗa da kuma alƙunut.
Na'am. Na'am.
Akwai mutane yanzu da za ka ga kusan kawai su kaman abun suna ɗaukar shi kaman ba daidai ba ne ko haram ne. Kamar shi zaman za ka ga akwai wa'anda suna yi ba su damu da ko a wane mazhaban da suke daidai ne ba ko ba daidai ba ne.
Na'am. Eh, na'am.
Shi kuma ita ma wannan alƙunutun akwai wanda zaka ga kamar ma in kai kana jan su sallah, in kai kamar za su nuna kai wani abu wanda ko bid'a
Ko ya ɓata sallah ko na bai ko ma'ana suna tsanantawa dai akan matsalar.
Yauwa, eh, akan abu wanda kuma kamar sai ko rashin ilimi ne yake sa ko kuma mutum kamar dai da gadara mutum yake abu ko kuma yana nuna.
Dama duk bayanin da na taima saboda wannan din ne. Saboda masu tsanantawa akan da abin da bai kamata a tsananta akai ba. Shi sa kaga nake ƙoƙarin duk abin da ya zo mu fito da hujjojin kowa, musamman wanda ake fusukar nasu ake nuna kamar gargajiya suke yi ko ba daidai ba, nake fito da sun fafi wancan masu yi din hujja. Shi sa nake ƙoƙarin fito da wannan saboda masu tsanantawar ka sani cewar kamar yadda ka faɗa din, tsananta da suke yi ko ma in ma jahilci ne ko kuma ta'assubanci. Ba dalilin da zaka tsananta mutane akan alqunut, ba dalilin da zaka tsananta mutane akan jalsatul istiraha, wanda wani an baya jalsatul istiraha ba za a bi shi sallah ba. Wannan mummunan abu ne. Ba wani dalili, ba dalilin da za a saba akan wannan. Wanda suke matsanta a yin, kaji imamai ma wanda suka tafi su huɗu, uku sun tafi ba za a yi ba, ɗaya ne ya tafi za a yi. Ko a nan akaliyan ka ɗauko sai kaga wanda suka tafi da yawa su bai kamata a bi akan wanda ya tafi guda ɗaya. To shi sa ma duk wannan jawaban da kaga na daɗe ina yi akan wannan ne. Wallahu a'lam. Amin, alhamdulillah. Ba tambaya za mu ci gaba da karatu. Fajr hatta tsula shams. Ba sallah bayan alfijir har sai da bai ta gaskiya tana da ma'ana, musamman mutane masu zuwa umra su ga Laraba suna yi sai su ɗauko su ma su dinga yi, da an yi sallah asuba an gama a tashi a dinga wata nafila, haramun ne, manzo Allah ya hana.
Ba shine na gaya ma malamai sun kasa ma lokacin akwai karahiya, akwai karhancin ya tsananta, akwai kuma inda ta haramta. Amma ba a yi, annabi ya hana yi. Kuma malamai sun faɗa cewa malaman usulu idan hani ya zo wasu za su ce ai annabi ya yi umarni a yi sallah, kamar suna faɗan wa'annan. To in hani ya zo tare da umarni ana gabatar da hani akan umarni ne. Haka yake. Hujja akan wannan kuma idan amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tu, idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Manzo Allah ya ce idan na umarce ku da abu ku zo da shi yadda za ku iya. Kaga nan bai kaurara ba, amma ya ce in na hana ku abu ku guje shi. To ya hana ya ce ka ai. Me na wani kakale kakale? Alaikum salam. Sai rana ta fito lokacin da nafila ta halatta sai ya rama rakata alfajr, domin tana daga nafilfilin da ake so ko ta wuce a rama saboda ƙarfin ta addini. Wale ko da ita da wuturi. Na bayan rana ta fito.
Yaushe za a rama ta? Saboda
A shine na faɗa masa ya faɗa bayan rana ta fito. Shine ce in mutum bai samu ba bayan rana ta fito sai ya rama. Na'am. Na'am.
Shi akan shafa'i shafa'i da wutiri.
Na'am. Eh, yau
A haɗa su raka'a ukun shi yafi ko a yi biyu a yi ɗaya?
Eh, a shi ya fi kace kowanne da ya halatta annabi yayi. To amma aikinsa na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam kamar da suke faɗa a can ƙarshen aikinsa wanda ke ya kai ta ne can kusa da asuba, da yana yi a farkon dare shafa'i da wuturi, gaba ya kai ta can sai ya tashi can sai ya shafa'i da wutarin ya ta nafulfulinsa kuma ya gama to kuma alfijir ya kusa keto shine sai ya shafa'i da wutarin, da alfijir ya keto kuma babu wata nafila sai rakata alfijiri. Eh, to ayi a rarraban annabi yayi, a haɗe kuma ɗin yayi, duk hadisai sun zo yayi kowanne kowanne. Kai mu a mazhabar Imam Malik ya fi so ka rabe, ka yi biyun sannan kai ɗayar. Ya ce alal aƙalla akwai ƙarin lada na zaman tahiya da za ka yi kai sallama ka tashi ka ɗaya. Akwai lada, akwai lada, akwai lada. Illa iyaka abin da nake son faɗa, ita kanta wuturi ana rama ta. Wuturi in an ta wuce mutum ya manta bai wuturi ba ko bacci ya ɗauke shi, ana ramawa da safe in rana ta fito. Musamman manyan bayan Allah sun tafi akan lalle a rama. Maulana Shehu Tijjani yana tsananta ma almajiransa cewa lallai wuturi ta wuce a rama. Me dalilin sa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da mutum yayi na ibada, salloli na rana, to wuturi ce take ɗaga aikin ta kai shi gaban Ubangiji. Bashir Jani ya ce to ko rana ta fito a rama wuturi, saboda in baka yi ba to kaga na yau za a aje sai goben kai wuturi a hada da na yau. Yawwa, to shine hujja. Amin. Amin, za mu ci gaba da karatun hadisi.